بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Talata, a yau 7 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya, domin ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci na Masjidul Huda da ke wannan gari na Daura, GRA, Katsina State. Idan ba a manta ba, a jiya muna bayani dangane da ayoyin 78, 79, lokaci ya cin mana. Insha Allahu yau malam zai tashi daga kan aya ta 78 daidai. Na'am malami, Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة، وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله، وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك، قل كل من عند الله، فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, aina ma takunu, a duk inda kuka kasance, yudrikumul maut, mutuwa za ta riske ku, walau kuntum fi burujin mushayyadatin, ko da kuna a ganuwoyi masu tsayi ko kuma gidaje waɗanda suke masu tsayin gaske. Wa in tusibhum hasanatun, idan wani kyakkyawan abu ya same su, ya qulu hadhihi min indillah, sai su ce wannan daga Allah ne. Wa in tusibhum sayyi'atun, idan wata sayyi'a, wani mummuna ya same su, ya ƙulu, sai su ce hadhihi min indika, wannan daga gare ka ne, ai min shu'mi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai su ce wannan wai daga shu'umancin Annabi ne yasa hakan ta faru a gare su. Qul, ya musu, kullum min indillah, dukkaninsu da hasana da sayyi'ar daga gurin Allah suke. Famali ha'ula'il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Ubangiji Allah ya ce, mai ya samu waɗannan mutanen ba su kusa da fahimtar zance da ake musu? Ma asabaka min hasanatin, dukkanin abin da ya same ka na kyakkyawa, famin Allahi, to daga Allah Maɗaukakin sarki ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin, kuma dukkanin abin da ya same ka na mummuna, famin nafsika, to wannan daga kanka ne. Wa arsalnaka linnasi rasula, kuma mun aiko ka ga mutane, mun aiko ka manzo, a abin nan ka zamo manzo, mun aiko ka ga mutane a matsayin manzo. Wa kafa billahi shahida, kuma Allah ya isa ya zamo mai ba da shaida subhanahu wa ta'ala. Waɗannan ayoyi da muka je a jiya mun fara tattauna su, muka ce sun zo suna da alaƙa da ayoyin da suka gabace su, tun daga kan alamtara ilal ladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zaka falamma kutiba alaihimul qitalu idha fariqun minhum yakhshawna an-nas ka khashyati llahi aw ashadda khashya wa qalu rabbana lima katabta alaina al-qital laula akhartana ila ajalin qarib لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا.
Ma'ana aya ce da take bayani akan cewa alam tara, Ubangiji ya ce shin baka ganin ilal ladhina qila lahum kufu aydiyakum, zuwa ga waɗanda aka ce da su ku kame hannuwanku, wa aqimus salata wa atuz zaka, ku tsaida da sallah ku ba da zakka. Su suna neman a halasta musu yin yaƙi domin zalunci ya kai zalunci, suna neman a halatta musu yin ainihin wato yaƙi. Sannan a ce da su kufu aidiyakum, sai a dinga gaya musu a'a ku kame hannuwanku, a lokacin farlanta yaƙi bai yi ba. Wa aqimus salata wa atuz zaka, a ce ku tsaye da sallah ku ba da zakka. Falamma kutiba alaihimul qital, lokacin da aka farlanta musu yin wannan yaƙin, idza fariqun minhum, sai ga wani sashe daga cikinsu, yakhshawna nasa, suna jin tsoron mutane, ka khashiyatillahi, irin yadda ake tsoron Allah, irin yadda suke jin tsoron Allah, au ashadda khashya, ai wa ashadda khashya, bari ma sun fi jin tsananin tsoron waɗancan mutanen mushrikan Makka akan waɗanda suke ainihin wato akan Allah subhanahu wata'ala. Wa qalu, wannan munafikan suka ce, rabbana, ya Ubangijinmu, lima katabta alaina alqital, dan me ka wajabta mana yin yaki, laula akhartana ila ajalin qarib, dan me yasa ba a jinkirta mana zuwa wani lokaci na kusa ba? Laula akhartana ila ajalin qarib, ma'ana wani lokaci na kusa sai a farlanta mana, amma dan me za a farlanta mana a yanzu? Amma fa kada ku manta su suka nemi a farlanta musu din, ana cewa ku fu aidiyakum, an gane da kyau. Ubangiji ya ce qul mata'ud dunya qalil, gaya musu mata'ud dunya, jin daɗin duniya, qalilun, kankani ne, wal akhiratu khairul liman ittaqa, lahira kuma tafi alheri ga wanda yake neman takawa, wanda yake son tsoron Allah madaukakin sarki. Wala tudlamuna fatila, kuma ba za a zalunce ku daidai da zaren ƙwallon dabino ba, ko kuma wala yutlamuna fatila, ba za a zalunce su daidai da abin da ya shafi zaren ƙwallon dabino ba. Ko dai yutlamuna ko tudlamuna, kira'o'i ne guda biyu. Tudlamuna ghaibu shuhudin dana, kamar yadda muka ji a jiya. Wannan ita ce ayar da ta gabata. To sai Allah Maɗaukakin sarki muka ce munafikai sai suka zo suna gayawa waɗanda suke muminai lokacin da aka je yaƙin Uhudu. Kun san an samu kisa da yawa, kusan sahabbai 70 sun samu shahada, wasu an raunata su, an je musu ciwo da yawa daga cikinsu. To sai munafikai suka zo suke cewa laukanu indana ma matu wa ma qutilu, da sun kasance suna tare da mu ba su fita filin yaƙin ba, ma qutilu, da ba a kashe su ba, ma matu, da ba su mutu ba, wa ma qutilu, da ba a kashe su ba, da ba a je musu wannan miki, wannan rauni da aka je musu ba. Ina fata mun fahimta. Su suna ganin rashin fitar su wajen yaki dabara ce, wayo ne suka yi, an gane da kyau. Shi yasa suke daƙilewa, suke yin nauyi, ba su son fita wannan yaƙin. Wa inna minkum laman la yubatti anna, ka amsa kiran annabi a fita yaƙi, wannan dama ce, wato sharafi ne ka fita yaƙi tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a wata ayar yake cewa walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum wa qila qa'udu ma'al qa'idin. Walakin kariha Allahum bi'athahum, sai dai Allah ya kyamace tashin su, yunkurin su, zaburar su su fita wannan yaƙin. Fathabbatahum, Allah ya kasalantar da su, ya nauyayar da su, ya zaunar da su. Wa qila qa'udu ma'al qa'idin, aka ce ku zauna tare da waɗanda suke mazauna, waɗanda ba su son fita wannan yaƙi din. Ina fatan fahimta. To a nan Allah ya mai musu da martani, aina ma takunu, a duk inda kuka kasance, yudrikumul maut, mutuwa za ta riske ku, walau kuntum fi burujin mushayyada. Muka ce al-buruj jam'i ne na al-burj, shi kuma yana nufin katanga mai tsayi ko kuma gida mai tsayi ko bene mai tsayi, gida wanda yake da dogon bene ko kuma katanga wacce take mai dogon tsayi, an gane da kyau. Haka wasu malamai suka abin nan. Almushayyada din shine almarfu'atul mutawwala, wacce aka daga ta, wacce take da tsayin gaske ƙwarai da gaske, an gane da kyau. To shine abin da malamai suke bayani a nan. Ubangiji Allah ya ce wa in tusibhum hasanatun, idan wani abu kyakkyawa ya same su, ya qulu hadhihi min indillah, sai su ce wannan ai daga Allah madaukakin sarki ne. To me ake nufi? Yahudawa, Yahudu da munafikai sun kasance lamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam almadinata, suka ce ma zilna na'rifu an-naqsa fi thimarina wa mazari'ina منذ qadima alaina hadha ar-rajul wa ashabuhu. Shi yasa Allah ya ce wa in tusibhum, yani al-yahud, Ma'ana Yahudu da Nasara, kun san dama Yahudawa sun kasance sun je garin Yathriba, Madina, tsammaninsu annabin ƙarshen zamani za a aiko shi a cikinsu ne. Amma yayin da suka gaba daga cikinsu ba ne, sai suka yi masa hassada, hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Bayan gaskiya ta bayyana, suka yi masa hassada, suka ki imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To lokacin sai suke cewa ba mu gushe muna ainihin wato ganin tawaya a cikin amfanin kayan gonanmu ba har sai lokacin da wai Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka zo garin Madina. An gane da kyau? Idan suka ga kuma sun samu amfanin gona, gonarsu ta yi kyau, sun samu buɗe cikin kasuwancinsu, sai su dinga jin ai wannan daga Allah ne. Shine wa in tusibum hasanatun, idan amfanin gona sun yi kyau, kasuwanci yayi kyau, aka ga duk abin da ake so, masha Allah, zail full in ji Misrawa, ya tafi lafiya lau, to shikenan sai su ce wannan daga Allah madaukakin sarki ne. Amma wa in tusibhum sayyi'atun, idan wata sayyi'a mummuna ta same su, sai su ce wannan daga shu'umancin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. To a nan me ake nufi da sayyi'a? Sayyi'a kala biyu ce. Mummunan abu wanda bawa zai ƙirƙiri wani zunubi a karan kansa ya yi shi, to yakan yi wannan zunubi sai Allah ya kama shi da laifin bisa wannan zunubi da ya ku riƙe wannan. Akwai kuma wani abin da Allah haka kawai zai kama bawa da jarabta, ya zama baliya ce minal balaya. An gane, jarabta ce da Allah zai saukar masa ita. To kala biyu ne. Idan baka fahimci wannan matashiyar ba, za ka bi 'yan ƙadariya da waɗanda suka zame suka kasa fahimtar wannan ayar, tunda a nan gashi an cewa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik qul kullun min indillah. Da hasana din da sayyi'a din kullun min indillah. A can gaba kuma ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. Ina fata mun fahimta. Wani sai ya ce akwai contradiction, akwai cin karo, akwai tufka da warwara. Babu tufka ba warwara, sai dai ga wanda bai iya tufkar da warwarewa ba. Yaya bayanin yake? A nan sagi'ar kala biyu ce. Akwai abin da Allah Maɗaukakin sarki yake jarabtar bayi ta hanyar fari, ta hanyar yunwa, ta hanyar ya sanya musu wani abu ba tare da sun yi zunubin komai ba. Ina fatan fahimta. Allah yakan jarabci bayi a irin wannan, kuma Allah yakan iya jarabtar bayi bisa abin da laifinsu suka aikata. Wani ya yi zunubi, wani ya yi saɓo, to sai Allah ya jarabce su bisa wannan saɓon da suka yi. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Ina fatan fahimta. Ma'ana Allah yakan jarabci mutane bisa abin da hannayensu suka aikata. Fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. An gane wannan da kyau? Sannan haka kawai kuma Allah Maɗaukakin sarki yakan jarabci wanda ya so saboda liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan, ya ga wane ne zai fi kyautata aiki subhanahu wata'ala. An gane da kyau? To wannan ta farko ɗin tana bayani ne akan cewa wannan jarabta da Allah Maɗaukakin sarki zai jarabci bawa ko da ba tare da yayi wani aiki ba, to waɗannan da irin wannan jarabta da irin waccan hasana ɗin dukkaninsu daga Allah Maɗaukakin sarki ne. Shi ne yake jarabta ta alheri, shi ne yake jarabta ta sharri. Ina fatan fahimta. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, da alherin da sharri dukkaninsu Allah Maɗaukakin sarki yakan jarabci bawa, saboda shi ne mamallakin mutane, shi ne mamallakin wannan duniya gabaki ɗaya. Ina fatan fahimta. Na'am, alheri shi ake jinginawa ga Allah, sharri ba a jingina shi ga Allah duk da shi ya halicci sharrin. An gane da kyau? Wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna. Ma'ana shi sharri duk da cewa Allah ne ya halicce shi, to amma kuma saboda ta'adduban, saboda ladabi, ba a jingina masa sharri. Wa sharru laysa ilayka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan fahimta. To abin da wannan yake nuna mana ƴan uwa shine Allah kan jarabci bawa ko dai da alheri. Alheri watakila Allah ya baka yaro ko yarinya, ko ya baka amfanin gona, ko ya baka buɗe, ko ya baka duk wani abu dai wanda a zahiri zaka ga alheri ne, to Allah kan jarabce ka da wannan. Wani lokacin kuma a zahiri zaka ga kamar sharri ne, to shi ma Allah yakan jarabce ka da wannan ɗin. Misali, kana masifar son yaronka, Allah ya ɗauke shi, kaga zaka ce sharri ne ko? Ka faɗa a jarabawa, zaka ce menene? Sharri ne. Ana hada-hadar kasuwanci, Yanzu misali ibtila'in da ya faɗa wa mutanen Kano, wannan gobara-gobara da ake yawan yi, kaga mai ita ai ba zai ce alkhairi ba ne ko? Ina fata mun fahimta. Zahirinta zaka ce mai sharri ne. To dukkanin wanda zaka ga a zahirinsa sharri ne, idan ka bibiya zaka ga a bayansa akwai tilin alherin da mutum bai sani ba. Ina fata mun fahimta. Alima man alim wa jahila man jahil. Babu wani sharri da zaka ga a zahirinsa an jarabce ka da shi, face idan kai haƙuri alheri ne zai biyo bayan wannan sharrin. Ina fata mun fahimta. Shi yasa ba a jingina ma Allah madaukakin sarki sharri, duk da cewa shi ne ya halicci sharrin. An gane da kyau? Ba kamar aƙidar wasu 'yan bid'a da suke ganin a'a ba za a jingina a ce Allah ya halicci sharri ba saboda sharri bai dace da Allah wato da wa ya dace kenan? Ka gane, idan kana neman babin alheri Allah ne, haka babin abin da ya shafi sharrin ma a jarabci mutane domin su gane Allah Allah ne a koma gare shi, sai buwaye ga garbadau subhanahu wa ta'ala. In ka ce ba shi ba ne to akwai wani kenan, kuma babu wani super power wanda ya isa a haɗa shi da Allah Maɗaukakin sarki. Ko akwai shi? Wane mutum, babu shi. Ba ku ji waɗancan aljanin cikin suratul jinni ba suke cewa menene? Wa anna la nadari a sharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Da Allah mai suka ce? Wa anna la nadari, mu kuma ba mu sani ba, a sharrun, shin sharri ne, urida biman fil ardi, ake nufin mutan ƙasa da shi, am arada bihim rabbuhum rashada, ko kuma ubangijinsu yana nufin su da shiriya ne. Me kuka fahimta a nan? Me kuka fahimta a nan wajen urida, a sharrun urida biman fil ardi? Kaga ba su ce wa anna la nadari a sharrun arada Allahu biman fil ardi ba. An gane da kyau? Shin sharri ne Allah yake nufin mutan kasa? A'a, sai suka ce a sharrun urida, aka kawo fi'ilin da malam yusamma fa'iluhu saboda ta'addubi ga Allah madaukakin sarki. Ma'ana shi sharri ne ake nufin, wa yake nufin a zahiri? Allah madaukakin sarki. An gane da kyau? Am arada bihim, saboda wajen alheri kuma aka ce am arada bihim rabbuhum rashada, ba a ce am urida bihim rashadan ba, saboda alheri ne sai a fayyace sunan Allah baro baro. An gane da kyau ƴan uwa? Ka je kai nazari, na baka assignment. Duk wani sharri da zaka ga a zahiri an jarabci wani da wani, to da izinin Allah idan ya baka labarin abin da ya samu bayan sharrin nan zaka sha mamaki. Allah ya ce tabarakal ladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Jarabta ce ita kuma jarabta ko ta zo ta hanyar kyakkyawa ko mummuna, duk Allah babu yadda baya yi. Allah fa yayi haka ne ya jarabce mu da sharri da alkhairi domin menene? Ayyukum ahsanu amala. Kuma dan ka san Allah Allah ne, dan ka san ba mai tilasta Allah, la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Yau da akwai mai tilasta wani akan jarabta, babu wanda zai so a jarabce shi da sharri a zahiri aiko. Dan Allah wa zai so yau a ce an jarabce shi da talauci? Akwai shi ko babu? Amma tun da Allah ya jarabce ka dole kai haƙuri, dole kan wannaki, kuma in kai haƙuri ɗin ka samu lada. Haka shi ma wanda aka jarabce shi da dukiya, ko da alherin ne, ko da abin da kake ganin shi a zahirinsa alheri ne, jarabta ce ɗan uwa. Idan kyau ne jarabta ce, idan dukiya ce jarabta ce, idan me sauran abubuwan da ake ganin su na alheri, nasaba, an gane da kyau, shi ma alheri ne. Idan menene kuma mulki ne, alheri ne, da kuma mai jarabta ce, ilimi jarabta ce, lafiya jarabta ce, kasuwanci jarabta ce. To ta kare daga nan? To aje duk inda ka tike dukkanin wani tilin alheri dukkaninsa za ka ga jarabta ce. Wanda ya bi daidai da wannan abin da Allah ya bashi ya ci jarabawa, wanda kuma bai yi daidai ba to shikenan ya faɗi wannan jarabawar, wancan ya zama wabali a kansa kenan. Ina fatan fahimta. Shi kuma wancan da ake ganin sa sharri, a faɗo mu ji kamar menene sharri, kamar me a zahiri? Rashin lafiya, madalla, ɗaya, gobara, biyu, talauci, hada talauci. Talakawa fa sai sun riga masu dukiya shiga aljanna, ashe ba zai zama falalarsa ba? A Allah ka raba mu da talauci. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. An gane da, amma in ka kyautata talaucin kamala zaka sha mamaki gurin Allah. Amma kuma in baka kyautata talaucin ka ba, Babu fa wani falalar talauci gaban Allah, malam. To Allah ya kiyaye mu. To kaga duk waɗannan a zahirin su zaka ga menene? Jarabta ce. Idan kai haƙuri ka ba abin da Allah, ai ba ku faɗi ɗayan ba. Ya za ku yi shiru ba ku faɗi wani jahilci? Gwauranta, malam. Ina fata mu fahimta. Gwauranta alheri ne ko sharri ne? Sharri ne ko alheri ne? To sai ku zaɓi inda za ku sata, ko ina ne dai. Wanda ya biyar da gorantansa saboda ya tara ilimi, saboda wa al'umma hidima, saboda ya hidimar al'umma kamar magabata mu, kaga ta zama musu alheri, kuma da izinin Allah aljanna za su je. Amma wanda kuma goranta a yau, ga Facebook, ga TikTok, ga 'yan mata kasiyatun ariyat, tabaruji kala-kala, sai ya tsaya ya zaɓa ruwan ido da kaza da kaza, kuma ka ce wannan alheri ne gare ka? Amma shi ma ɗin in ya iya kiyayewa da azumi, a ji a haɗu Allah salin alin, to kaga a haɗu da hurul in kenan. Ina fatan fahimta. To don haka shi ma kowanne zai shiga ibtila'i ne, jarabta ne kala kala. Duk wanda Allah ya ɗora maka haƙuri ake so a yi a ga an ci wannan jarabawa ɗin. To mu dawo ƙarƙashin wannan ayat tamu. To irin wannan in ka gane tasirin haka kawai Allah yakan jarabce ka da alheri ko sharri, saboda idan da ba wani Allah ba ne sai a ce to za a ɗora masa mushrif, supervisor da zai wato bibi akan abin da kai. Waye isa ya bibi aikin Allah? Wane mutum? Babu shi. Wannan Allah ya haka domin a nuna maka shine alƙaharu, mai ƙarfi, mai rinjaye. Shi ya ga dama ya yadda ya so, ya raba ni'ima, ya raba falalarsa, wane ba shi arziki, wane ba shi a talaka. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Haka Allah ya so, wane su zama su ne a sama, wane su zama masu hidimta musu, wane su zama su ne masu mulki, wane zama su ake mulka, wane su zama su ne kaza, wane zama su ne kaza. Ina fata mun fahimta. To wannan Allah haka ya ga dama. To su a nan gurin idan suka ga Allah ya musu haka, ya jarabce su ta hanyar wani abu alherin, sai su ce a wannan ai daga Allah ne. Sharri na irin wannan a zahiri sai su ce wai shi umancin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, zuwan annabi ne ya sa wai hakan ta faru. Amma waccan ta cewa ma asabaka min hasanatin fa min Allah, abin da ya same ka ta hasana daga Allah ne, wa ma asabaka min sayyi'atin, waccan sayyi'an mummunar da yake nufi ai abin da ya same ka ta hanyar zunubin da ka aikata to fa daga kai ne. Ina fata mun fahimta. Akwai mutum yakan yi zunubi. Yanzu misali mutum ya zo ya yi sata, sai aka yi satar da ta kai rubu'u dinar, aka yanke masa hannu. A ya haka ta faru? Sai ya ce eh, tsautsayi ne, haka Allah ya kadarto. Na'am, haka Allah ya kadarto, kai ma shi yasa aka zartar maka da me wannan hukunci din. Ina fatan fahimta. Allah ya hana, kai kuma aka baka irada ta kada kai, kuma an ce kada kai din, kana da iko cikakke sai ka je kai din. To yin nan da kai akwai abin da zai jawo na a yanke maka hannu in an kama ka. An gane da kyau? To kaga wannan ai mummunan sharri ne ko alheri ne? Ku gaya min, sharri ne ko alheri ne? Amma waye ya jawo? Shi ya jawo, ya je yi sata, ko wanda ya je zina aka bulale shi in goro ne, ko kuma wanda ya taba aure aka jefe shi, wa ya jawo? Shi ya jawo. An gane da kyau? To duk abin da zai bayu laifin mutum ya aikata shi, ai masa wata uquba, a kama shi da wani laifi, to shine ayan nan ta biyo ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. An gane da kyau? Akwai cin karo? Babu wani karo a tsakani. Waccan tana nufin Allah ya jarabce ka haka kawai ba tare da kayi wani laifi ba. Aya ta biyun kuma a jarabce ka bisa wani laifi da kai. Ina fata mun fahimta. To Allah ya ganar da mu. Ubangiji ya ce famali haula'il qaumi la yakaduna yafqahuna hadithan. Wa me ya samu waɗannan mutanen ba su kusa da su fahimci zancen da ake? Shi yasa akwai wasu malamai ma da suka yi ta'lili mai kyau, sai suka ce ai wannan ayat ta biyu ta 79 ɗin nan ma ai bata kare ba. A cikin magana akwai at-taqdim wa at-ta'khir, ma'ana muttasilatun ce bima qablaha. Wannan ayat da muka ji ta cewa ma asabaka min hasanatin fa min Allah, duk abin da ya same ka na kyakkyawa daga Allah ne, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika, abin da ya same ka na mummuna daga kanka ne. Wasu ma malaman suka ce wannan zance ne na waɗancan ayat da ta gabata. Ya karatun yake? Ya salam.
Famali ha'ula'il qaumi, wai me ya samu waɗancan mutanen? La yakaduna yafqahuna hadithan, ba su kusa da su dinga fahimtar zance, ta yadda har suke cewa wai ma asabaka min hasanatin fa min Allah, abin da ya same ka daga Allah ne, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, abin da ya same ka daga kanka saboda laifinka ne, daga gare ka ne. Kun fahimta da kyau? Wannan maqulul qaul din na suwa ne? Waɗancan mutanen da ba su fahimtar zance. Me yasa za su ce na hasana daga Allah ne, na sayyi'a daga gare ka ne? An gane da kyau? Haka wasu malaman tafsirin suka yi wannan ta'lilin, wannan bayanin, kamar yadda Imam Bagawi ya kawo. Kowanne dai muka ɗauka zai fi, amma ko da wancan ɗin ne mun je ya fita yadda ya kamata. Waccan abin da Allah ya ce da hasana da sayyi'a ɗin, qul kullum min indillah, yana nufin jarabta wadda Allah zai yi a bisa doron halitta da ya ga dama. Wannan a jarabce shi da alheri, wannan a jarabce shi a zahiri da sharri, amma dukkaninsa idan mutum ya haƙuri zai samu menene? Tarin alheri. Kamar yadda muka faɗa, babu wani sharri face a bayansa akwai mai tilin alheri. Kuma wannan hikima ce ta Allah Maɗaukakin sarki ya so ya ga haka. Wani dogo ne, wani gajere ne, wani fari ne, wani baƙi ne, wani shagiri ne ba gemu, wani kuma da gemunsa, wani haka zai mutu ba aure, wani kuma zai aure, wata matarsa ɗaya ce, wata biyu, wani biyu, wani uku, wani huɗu, wani ma ya yi lokacin da ƙwarƙwarori, wani kuma yana nan a yanzu. Kowa yau ƙaddara da an ce an buɗe ƙofofin da za a dinga karɓar ƙorafi, duk mai ƙorafin halittarsa ya je gidan wane, ya za ka ga ƙofar ƙorafi yadda za ta cika? To akwai wanda ya sai wa Allah ƙorafi? Babu shi. To shi yasa Allah ya ce ya halicci mutum a bisa kyawun diri, a bisa kyawun kamala. Duk abin da ka gani, ka ganka wani ɗan bididdige bididdige da kai, haka Allah ya so ya ganka. Wallahi akwai ranar bididdigancin nan za ta yi maka. Kowa da kuke gani akwai ranarsa. Duk yadda kika kai da halittarki, duk yadda ka kai da halittarka, duk yadda kake ganin kai mummuna ne, wata tana nan in ba kai ba sai rijiya. Ina fata mun fahimta. Ita ma duk yadda take ganin ta mummuna, wani yana nan irin su yake nema. To malam, in banda haka, wani sai ya gaya maka yana son aure, amma muwasafat na matar da yake gaya maka kai ka san. To Allah dai ya ganar da mu. Ina fata mun fahimta. To dan haka ƴan uwa, Allah madaukakin sarki shi yake halitta, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ba a tambayar Allah dan me, subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ya ci gaba da cewa ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik wa arsalnaka lin-nasi rasulan, kuma mun aiko ka a matsayin manzo ga mutane, wa kafa billahi shahida, ya ishi a Allah madaukakin sarki ya zamo abin shaida subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce menene a ramma?
من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Mai yuti'ir rasula faqad ata Allah, dukkanin wanda yake wa manzo ɗa'a, lalle yayi wa Allah Maɗaukakin sarki ɗa'a automatic ya gama. Wa man tawalla, dukkanin wanda yake bijirewa, yake juya baya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fama arsalnaka alaihim hafiza, to ba mu aiko ka ba manzo sallallahu alaihi wasallam gare su a matsayin mai sanya ido, a matsayin mai kula da su, a matsayin ka hana su dukkanin wani abin da suka zaɓar wa kansu za su. Ina fatan fahimta.
Wa yaquluna ta'atun, me ake nufi da nan wa yaquluna ta'at? Kuma suna cewa da'a. A kai ka san akwai abin da aka shafe. Ma'ana wannan ta'atun din khabarun ne li mubtada'in mahdhufin taqdiruhu amruna wa sha'nuna an nu'tiyaka. Ma'ana akwai wani abin da aka shafe. Wa yaquluna, suna cewa. To me suke cewa? Suna cewa ta'atun. Ta'a ɗin nan khabar ne. An gane khabar ko? To akwai mubtadansa da aka shafe shi. Mubtada dama shi yake zuwa, sai khabar ya zo daga baya. Wal aslu fil akhbari an tu'akhkhara wa jawwazu at-taqdima illa darara. Mubtada'un zaidun wa 'adirun khabar. In qulta zaidun 'adirun man i'tadar, fal awwal al mubtada. Na farkon shine mubtada. To a nan sai muka ce ta'atun khabar ne. Ina mubtada? Kada ka ce wa yaquluna. A'a, wa yaquluna wawun din can atafi ne akai na baya. Wa yaquluna, daga cikin abin da suke cewa munafikan nan, ta'atun, haka suke faɗi. A'a, ai akwai abin da aka shafe. To me abin da aka shafe? Suna cewa amruna wa sha'nuna ta'atun, ai an nu'tiyaka. Ma'ana al'amarinmu da sha'aninmu mu a koda yaushe shine mai maka da'a sallallahu alaihi wasallam. Ayat ta fita. Fa idza barazu min indika, ai fa idza kharaju min indika, amma idan suka bar gurinka, bayyata ta'ifatun minhum ghayra alladhi taqul, sai wasu ƙungiya daga cikinsu su je suna ƙulle-ƙulle cikin dare, su faɗa abin da ba shi ne suka faɗa gabanka ba. Wallahu yaktubu ma yubayyitun. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki zai rubuta wannan abin da suke ƙuƙƙullawa, suke ƙullawa cikin dare. Fa'a'rid anhum, dan haka ka kauda kai daga gare su. Wa tawakkal ala Allah, kuma ka dogara ga Allah Maɗaukakin sarki. Wa kafa billahi wakila, Allah kuwa ya isa abin dogaro subhanahu wa ta'ala. Afala yatadabbaruna alquran, wai shin ba za su dinga zurfafa tunani, zurfafa bincike a cikin alqur'ani ba, ma'ana cikin ayoyin alqur'ani? Walau kana min indi ghairillahi, da a ce alqur'ani daga wajen wani Allah yake, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, lalle da sun samu saɓani mai tarin yawa a cikinsa. Wane mutum, wani abu sai buwaye ga garbadau. Ubangiji a nan ya ce man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Dukkanin wanda yake yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam da'a, to lalle kamar yayi wa Allah da'a ne. Da wannan ayat take alamta mana cewa lalle annabi sallallahu alaihi wasallam Muhammadur Rasulullah, manzon Allah ne, kuma dukkanin wanda ya yarda da manzancinsa sallallahu alaihi wasallam, to dole ne an yu'tiya, ya masa da'a. Biyayya ko in ce sanka a baka shi kadai ba zai isa ya nuna maka cewa kai kana son annabi sallallahu alaihi wasallam ba. San ka ga annabi shine umartuwa da umarninsa, hannuwa da hannunsa. San ka ga manzo sallallahu alaihi wasallam, duk abin da zaka aikata matuƙar addini ne, me annabi ya ce, me annabi ya hana, to wannan kai ne kafi kowa san annabi sallallahu alaihi wasallam. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da a ce sanka da gasken gaske kake nuna masa, la ata'tahu, da kai masa da'a aiko. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, lalle wanda yake son wani ya ne masa da'a. In kana son sa zaka yi masa da'a, kana son ta zaka yi mata da'a. Amma yaya a ce kana da awar so kuma kana kirkiro abin da shi baya so? Ina maganar ƙauna da soyayya a ƙarƙashin wannan? Shi yasa Ibnu Abi Rabi'at al-Makhzumi yake cewa wa man law nahani an hubbihi min al-ma'i atshana lam ashrabi, ko kamar yadda yake faɗa. Ma'ana haƙiƙanin wanda yake ƙauna da nuna soyayya yana yi wa ainihin wato maganar ga masoyiyarsa ce. Sai yake bayani akan cewa wa man law nahani an hubbihi min al-ma'i atshana lam ashrabi. Kun san wannan baitin? Wato saboda tsananin biye so da ƙauna da yake nuna mata, da kuma so ɗin yana nuna maka biyayya. Yau da idan aka ce abin da ke ƙarshe na ruwan nan in ya sha zai rayu, idan ba bai sha ba zai rayu ba. To idan wannan masoyiyar tasa ta ce, ha my darling, kada ka sha, lam ashrabi, to ya ce ba zai sha ba. Wa yake irin wannan soyayyar? Akwai irin wannan ko babu? Yana nuna maka makorar ƙauna da soyayya kenan. Lam ashrabi, ba zan sha shi ba.
To ballantana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine makurar biyayya, 'yan uwa. In dai da gasken muna masa da'a, muna son sa, to lalle mi masa da'a. Man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah, wa man tawalla, dukkanin wanda ya bijire masa, fama arsalnaka alaihim hafiza, ba mu aiko ka ka zamo a matsayin mai sanya ido, mai kula da su, ta yadda idan suka ai hafizan wa raqiban ala kulli umurihim, wai ka zama mai sanya ido da kula da kuma muraqabanta su akan dukkanin al'amarinsu ba. A'a, ka yi bayani, dukkanin wanda zai bi daidai shari'a ta zo. Wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Ina fatan fahimta. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. To wannan kenan. Dan haka a aya ta gaba Allah madaukakin sarki ya ce wa yaquluna ta'atun. Mun ji i'rabin wannan gaba din. Fa idza barazu min indika, ma'ana munafikai ne za su zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su dinga gaya masa, suna cewa ai mu sha'anin mu a koda yaushe, wato mu burin mu a koda yaushe ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine mu faranta maka, mu maka biyayya, mu baka gudunmawa, mu baka kaza, mu naka ne. Dukkanin wane da wane in ba mu ba to lalle makiyanka ne, mu ne na kusa gare ka, da wane da wane makiyanka ne, mu ne mataimaka gare ka, mu ne ansaruka, mu ne masu ciyar da addini gaba, wanda ba mu ba kada ka yadda ka riƙe shi. Akwai su a yau ko babu su a yau? Za su kewaye mutum su nuna maka su su ne, in ba su ba babu wanda ya isa gaba gare ka. To kuma ɗabi'a ta ɗan adamtaka wani lokacin sai ya zaci haka ne, amma ƙofar rago suke masa, an gane? Sai ya zaci hakan ne, amma kuma wallahi ba hakan ba ne. Idan da za a juya baya sai yankan baya, sai suka, sai maganganu da ƙulle-ƙulle cikin dare. To shine a nan Allah yake mayan musu da martani idan sun zo su ce suna shi ne. Fa idza barazu min indika ay kharaju min indik, idan suka bar gurin da kake, bayyata ta'ifatun minhum ghayra alladhi taqul, sai wasu ƙungiya daga cikin su su je suna kulle-kulle cikin dare, suna faɗin abin da ba shi ne suka faɗa ainihin wato gare ka ba. Ma'ana suna ta ƙoƙarin ya za a ga bayanka, ya za a murƙushe ka, ya za a ya za a. Ina fata mun fahimta. Wannan abu ya fi tsanani ga dukkanin wanda Allah aka ce yau ya tara masa mulki, ko kuma ya tara masa jama'a, ko kuma ya tara masa faɗa aji, to fa sai ya taka tsantsan da kula mai kyau da irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi aka ba mulkin duniya ga baki ɗaya, ma'ana jagorancin musulmai na wannan lokacin. Yau akwai wani sarki na musulmi bayan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam? Shine na farko, bayansa sai Abubakar. To kaga shi yasa za su zo su yi ƙoƙarin bakin ɗinsa, su hijacking ɗin komai, ya zama komai su ne. Ba zai yi ba kuma al-ihata la takunu li ahadin. Ina fata mun fahimta. Dan haka za su zo su gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan bayani, amma kuma a gefe guda sai su yi ta komawa su ga ya za a ga an kai Annabi sallallahu alaihi wasallam kar an kai shi ƙasa da shi da da'awarsa. Wataƙila kai ma haka kana mulki, ka zaci wannan naka ne, ka jawo shi, ka ba shi amana, amma daga ƙarshe wataƙila baka san menene yake zuwa ya ƙuƙulla a ƙarƙashin ƙasa ba. To shi Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan gatan Allah ne. Duk abin da aka ƙuƙulla cikin dare to Allah yana warware shi da rana. Ina fata mun fahimta. Wallahu yaktubu ma yubayyitun. Allah madaukakin sarki yana tabbatarwa kuma yana kiyayewa abin nan da suke kukkullawa cikin dare, kuma zai maganin su. Wallahu yaktubu ma yubayyitun fa a'rid anhum. Dan haka ka kauda kai daga gare su. Wa tawakkal ala Allah, kai tawakkali ka dogara da Allah madaukakin sarki. Wa kafa billahi wakila, Allah ya isa abin dogaro subhanahu wa ta'ala. Ubangiji a ayar gaba sai ya ce, afala ya tadabbarun alƙur'an, wai shin ba za su dinga zurfafa tunani a cikin alƙur'ani ba, a cikin ayoyin alƙur'ani? Walau kana min inda ghairillah, da alƙur'ani ya kasance daga wajen wani Allah ne, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, lalle da sun samu saɓani mai tarin yawa a cikin alƙur'ani. Wa mai alƙur'ani, ‘yan uwa, mu tunatar da kanmu, alƙur'ani shine zancen Allah, zance ne na Allah Maɗaukakin sarki. Dukkanin abin da ka gani a cikin wannan littafi zance ne na Allah Maɗaukakin sarki da ya yi shi yadda yake so ya kasance, haka ya kasance yadda muke karanta shi da ruwayoyinsa guda 20 yadda aka so mu karanta. Ina fata mun fahimta. Alƙur'ani dukkanin wanda ya karanta shi yana da ladan hasana ga dukkanin wani harafi guda ɗaya. Duk duniya mai ta mahaukaci ko a wannan ta mai hankali ne, babu wani littafin da za ka ɗauka Ka ce duk harafi ɗaya na wannan littafin idan ka karanta shi kana da ladan hasana, wal hasanatu bi ashri amsalha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la aqulu alif lam mim harf, walakin alifun harf wa lamun harf wa mimun harf. Idan ka ce alif lam mim, kana da ladan hasana guda 10, kuma dai a ƙarshe wallahu yudha'ifu liman yasha. Babu wani littafi mai ɗaukaka mai karanta shi sama da Alƙur'ani. Babu wani mai nuna maka so da ƙauna, babu wanda zai barka bari na har abada in ba Alƙur'ani ba. Za ka iya samun saɓani da abokinka da matarka da kaza da kaza, amma Alƙur'ani shine masoyin da har abadan abidina ba zai taɓa rabuwa da kai ba. Kowa za ku iya saɓawa da shi, amma ban da Ƙur'ani. A raba ka da komai, amma kaga Ƙur'ani, ka tabbatar yana ƙirjinka, kana tilawa, kana aiki da shi. Wannan gado ne Allah ya baka, ya kai makarancin Ƙur'ani. Allah ne ya gadar da shi a ƙirjinka. Me yasa bai gadar da shi a ƙirjin Isa da Musa da Zaidu da Amru ba, sai ya zaɓe ka? Ka duba fa, a cikin garinku kuna da yawa, a unguwarku kuna da yawa, a gidanku kuna da yawa, kai kaɗai Allah ya zaɓa ya gadar da wannan ajiyar maganarsa a ƙirjinka. Dan bai baka dukiya ba sai ka ji ba daɗi, dan bai baka kaza ba, ka tuna kana da Bakara a kanka, kana da Ali Imran, kana da kaza, kana da kaza, ka zo ka fafata tilawa. Wallahi al'azim, da waɗanda ba su da Ƙur'ani sun san zaƙi da garɗi da maɗi da abin da ke cikin Alƙur'ani, musamman wajen kana karanta shi da sanin ma'anoninsa da ƙira'o'insa, wallahi al'azim, da sai an bar jaraban neman mulki an da neman hadda Ƙur'ani. Amma laita qaumi yafqahun, ina ma mutane za su fahimci haka. Ga wani abu akan matar sarki, da da sani, da da ido da ta gani, amma wallahi babu idan, ko da ta fi kowa gani, amma babu idan. Me idan mai gani shine wanda ya tsayin daka wajen samun Ƙur'ani, ko kuma in shi ba shi da rabo, to kada ka sake ɗanka bai samu wannan Alƙur'ani ɗin ba. Ina fatan fahimta. Thumma awratna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah, dhalika huwa al-fadlu al-kabir. Jannatu adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. Waɗannan ma'abota ƙur'ani ne. Yadda Allah ya zaɓa annabawa, istifa'i ne, zaɓi ne. Allah ya zaɓa annabawa, ya ba su wannan babban matsayi da daraja. Kai ma fa da Allah ya baka Qur'anin nan, thumma awratna alkitaba alladhi nastafaina min ibadina, zaɓo ka akai, Allah ya gadar da wannan littafi a kirjinka. Ashe ba za ka gode wa Allah ba? Ashe ba za ka dinga tintintini a cikin ayoyin Alƙur'ani ba? Ai duk idaniyan da ba su sa kwallin Ƙur'ani makawan ido ne. Duk kunnen da ba su sa ɗan kunnen adon sauraron Ƙur'ani kurman kunne ne. Duk gidajen da ba su jagorantar da karatun Ƙur'ani rididdigaggen rugurgudajjen gida ne. Duk al'ummar da ba ta jagorantar da Ƙur'ani wajen yin aiki da shi, wannan kwashasshiyar albarka ce cikin wannan al'umma. Duk al'ummar da ba ta aiki da Alƙur'ani al'umma ce mai rauni, sauƙi ne a mata ainihin wato kwab ɗaya ga makiyanta. Amiyat uyunun lam taktahil bil Qur'ani, wa summat adanun lam tushannaf bil Qur'ani, wa huddimat buyutun lam tudawwi bil Qur'ani, wa muhiqat ummatun lam tatahakam ila al Qur'ani, wa hanat ummatun lam ta'mal bil Qur'ani. Wannan shine Alqur'ani, yan uwa. Dan haka mu karanta shi. Kada ka damu da cewa akwai wahala, akwai ranar da zai zo maka, ranar da kowa zai gudu ya baka, ranar da kowa ƙarshen maƙurar so da ƙauna da soyayya, ɗa da mahaifiya, ɗa da iyayensa, final destination, lokacin da za a sanya ka kabarinka. Ina abokai, ina ƙawaye, ina masoya? Waye isa abin ne ku tare? Waye isa ya tsaya kan kabarinka ya ta maka alal aƙalli ka ce kuka ma ba addu'a ba, saboda rasa ka da yi? Duk kuka, duk rashi na ɗan lokaci ne iya maka yin addu'a, amma akwai wani bawan akwai wani wanda zai kasance tare da kai duk duhu, duk tsanani, duk wuya, duk rintsi, yadda bai rabu da kai a duniya ba, kowa ya rabu da kai.
To a wannan kabarin cikin duhu, cikin matsi da kake cikinsa, wa haythul fata yarta'u fi dhulumatihi min al-qabri yalqahu sanan mutahallila, hunalika yahnihi maqilan wa rawdatan, wa min ajlihi fi dhirwati al-'izz yujtala, yunashidu fi irda'ihi li habibihi wa ajdir bihi su'lan ilayhi muwassala, fa ya ayyuha al-qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila, hani'an mari'an walidaka alayhima malabisu anwarin min at-taji wal hula, فما ظنكم بالنجل عند جزائه, أولئك أهل الله والصفوة الملأ, أولو البر والإحسان والصبر والتقى, حلاهم بها جاء القرآن مفصلا, عليك بها ما عشت فيها منافسا, وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا, جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقل القرآن عذبا وسلسلا. Bari ne shiru haka iyakan wannan aya kaɗai sai mu ƙarar da tafsirin namu a yau, amma kuma akwai wasu ayoyi da nake so mu tattaɓa, watakila waɗanda ba su samu alƙur'anin ba ɗan fushi da hararata da suke yi a ɗan yi sauƙi, ina fatan fahimta. Amma wannan abu da nake zaburarwa ne saboda ka sani wanda ba shi da wannan ba za fa ka taɓa shiga cikin waccan falalar ba. Kana son falalan nan, mu dage dantse wajen fahimtar ƙur'ani da kuma karatunsa da haddasa da aiki da shi. Afala yatadabbaruna alquran? To nan ban face komai dangane da tadabburi, zurfafa bayani ko in ce zurfafa tunani cikin ayoyin alkur'ani ba, ban ce komai ba. Shi kansa da za mu ɗauki wannan aya kaɗai, mafi ƙaranci mu zaɓi wannan tafsirin shekarar gaba ɗaya a ce muna fasa waɗannan ainihin wato ayar daki bayan daki, tasirin da ƙur'ani yake da shi a zukatan mutane, da yadda alƙur'ani yake canza rayuwar mutane gabaki ɗaya, da yadda yake a matsayin waraka ne ga zukata, waraka ne da ma cutar da an kasa gane ta. Dukkanin wanda yake neman farin ciki, yake neman ci gaba a rayuwarsa, da mun tsaya da kyau wajen afala ya tadabbaruna alqur'ana, lalle da mun samu waraka ƙwarai da gaske. To amma kash, ba ita kaɗai muke karantawa ba, wannan kawai mun ɗan yi shimfiɗa ne a kanta gabanin mu zo wani lokacin da za mu ɗan dinga taɓowa can da can, ina fata mun fahimta. Amma dai abu ɗaya kawai zan faɗa shine, kada ka sake a ce baka san ma'anonin abin da kake faɗi ba na alkur'ani. Sanin shi zai baka damar yin tadabburi, saboda ba zan iya zurfafa tunani a cikin ayoyin alkur'ani ba sai na san ma'anar. Wa fahmu shay'i, a menene Ibnu Taymiyya yana da wata magana mai kyau, yake cewa wa fahmu shay'i duna ta'aqulihi la yumkin, aw kama qala, fahimtar abu ba tare da ka hankalce shi da kyau ba, ba zai yi ba. An gane da kyau? To dole sai mun san ma'anoninsa wajen zuwa gurin tafsiri, wajen bibiyar malamai, sannan mu ji ɗanɗano da zaƙi da garɗi na alƙur'ani. Walau kana min indillah, walau kana min indi ghairillahi lawajadu fi ikhtilafan kathira. Mu je gaba alama ba dan ya ƙare ba.
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
Na'am.
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Fata Allahu alaikum malam. Allah ya ji kan Baba Husari. Kama Allah ya ƙara maka murya malam. Waɗannan ayoyin dole ba za su fassaru a yau ba, ana ɗaga mun saura bai fi minti 5 ba. Dole mu dawo kan waccan ayar domin mu ɗan faɗi wata ɗauraya a kanta gobe sai mu tashi wa idza ja'ahum amrun insha Allah. ‘Yan uwa, kamar yadda na faɗa, bayani akan Alƙur'ani, ni dai ban ga abin da idan aka ce kai bayani a kansa kai tai za ka gaji ba kamar Alƙur'ani mai girma. Ƙur'ani baharun ne la sahila lahu, ma'ana teku ne wanda ba shi da gaba. Ka san tekun da ake sa masa ran gaba, in ka je can yana da gaba, to lalle kana sa ran ƙarshensa kenan. To Ƙur'ani dukkanin wani mai giggiwa da jiji da kan jin cewa yau ya san wani abu cikin Ƙur'ani, ya taka ƙasa cikin sanin Ƙur'ani, asha ai yanzu ka fara tafiya, me ma ka sani, ina ka je, ballantana ka ji cewa kana da wata masaniya dangane da Alƙur'ani mai girma. Ina fatan fahimta. Don haka ‘yan uwa, da a ce yau Ƙur'ani ba daga wajen Allah Maɗaukakin sarki yake ba, wallahi yadda Allah ya faɗi haka, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da ka samu saɓani mai tarin yawa a cikinsa. Kada wani ya ce, a to ai an samu, ya muka samu a can, wani ya ce maliki, wani ya ce maliki, an gane, wani ya ce lamastum, wani ya ce lamastum, wani ya ce ainihin wato wa man asdaqu yadda mala ya karanta, wani ya ce wa man asdaqu bil ishmam, wani ya ce sirat, wani ya ce sirat, wani ya ce zirat, wani ya ce alaihim, wani ya ce alaihum, wani ya ce alaihimu, wani ya ce alif lam mim bisakt, wani ya wasu ya karanta, wani ya ce zalikal kitabu la raiba fi, wani ya ce fihi hudan, wani ya ce fi hudan. Duk wannan ba saɓani ba ne a karmakalla, ba irin wannan saɓanin ake nufi ba. Wannan dama ce da ake karanta ƙur'ani da hanyoyi mabambanta. Yanzu misali, yanzu wanda yake a nan Bahaushe, yadda Bakano zai karanta maka aure, ina ɗan abin da yake ɗan Sokoto, karanta min aure mu je, sai dai ya ce maka menene arme, amma za ka ce dukkaninsu ba Hausa suka yi ba. Idan ka ce ba Sakkwace sai ka matse shi ya ce aure, za ka ga Hausa a ranar. Ina fatan fahimta. Ko kuma Bahaushe shi ka ce lalle duk furicin da zai sai ya ce maka arme, ai akwai mashakka. Ina fatan fahimta. Ko kuma wanda masha Allah Daure da Kano ai babu nisa, amma a haka dai Allah kaɗai ya san kalmomin da na tasirantu da su tsawon shekaru kusan 7 da muke tafsiri a nan. Na samu vocabularies na kalmomin Hausa ƙwarai da gaske, irin su lafiya lau ko duk da wannan kaga yanayin ɗabi'a ce da sara ta mutane, amma akwai wasu lahaja ce wanda in ka ce wa dole mutanen can sai sun faɗi can, akwai mashakka, akwai tsanani. An gane da kyau? To sai Ƙur'ani ya zo, 'yan mutanen nan su karanta da aure, 'yan mutanen can su karanta da arme, wasu ce amre, wasu ce kaza da kaza. Ina fata mun fahimta. To duk waɗannan sauƙaƙawa ne, kuma ba shine saɓani ba. Ina fata mun fahimta. Saɓani yana nufin wata aya ta yi gabas, wata ta yi yamma, wata ta yi kudu, wata ta yi arewa. To da wannan muke ƙalubalanta kowane ne, dukkan wanda yake ganin akwai irin wannan karo ko saɓani na cikin Alƙur'ani, ko dai ɗigo ko wasali ko kalma ko jumla ko aya ko sura ko rubu'i ko sumuni ko ƙur'anin gaba ɗaya, ga fili ga mai doki, ya yi aradin inda yake tunanin saɓani ne. Ina fata mun fahimta. Zai ga ashe shi ne bai gane ba. Tun da ƙur'anin ya zo ya ainihin wato ƙalubalanci waɗanda suka fi ka sanin larabci, kuma su ma sun buga sun dawo sun gane cewa wannan kawai sai dai a sallama. Ina fata mun fahimta. Wai abun mamaki, waɗanda za su ci gyaran Alƙur'ani a yau ba waɗanda suke masana kafaffu na Larabawa ba ne fa na bayan, su na bayan sun kasa, sai wasu waɗanda suke a yau Masu jajayen kunnuwan da za su zo ba Larabawa ba ne, an gane da kyau? Sai wasu Turawa su zo su ce wai sun karanci Larabci, sun gane nan akwai kuskure, can babu kuskure ko makamancin haka. Ina fatan fahimta. Don haka Alkur'ani gagara ba daune, yan uwa. Dukkanin mai neman waraka, ka karanta Alkur'ani mai girma. Dukkanin mai neman tasirin Alkur'ani, imani za ka yi da shi, ka karanta ko menene. Wallahi al'azim, Ƙur'ani tsari ne ga dukkanin wani ɗan ta'adda. Ƙur'ani tsari ne ga dukkanin wani maƙi masharranci. Fa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban masturan. Ina baka wannan bara a buɗe a kyauta ba tare da ka biya komai ba, malam. Dukkanin wani abu da kake tunaninsa na firgici, karanta duk abin da ka iya cikin Alkur'ani. Wani suna cewa wannan ayar to kuma ya ce time up. Ina fatan fahimta. Wani sun ce waccan ayar ta Isra, amma ba ita kadai ba. Duk abin da yake baka tsoro, kana jin tsoron wasu mutane ko abin nan kaza, gwargwadon imaninka da wannan ayar da Qur'ani, silarsa Allah zai baka kariya, wallahi sai ya baka kariya. Shi yasa na ce muku ba mu ce komai ba, da za mu buɗe wannan babin a da da yanzu da wanda suka karanta kuma ya musu tasirin, da za ka ji lalle mu kwana akan wannan aya mai ta sharhin ta ƙarshen Ramadan. Amma dai ɗan gutsarawa ne ake yi don kuma mu samu sauran bayanan ayoyin su fito. Ina fata mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya Ƙur'ani ya zamo hasken zukatanmu. Allah ya sa Ƙur'ani ya zamo mai ceto gare mu a ranar alkiyama. Allah ya sa Ƙur'ani ya zamo mai shaida gare mu ba mai shaida a kanmu ba. Allahumma ja'al al-Qur'ana al-Karima rabi'a qulubina wa Nura sudurina wa jala ahzanina. Allahumma taqabbal siyamana. Allahumma taqabbal siyamana. Ubangiji Allah, muke roƙo dukkanin waɗanda suke roƙon mu addu'o'i mu sanya su a cikin wannan karatu namu. Allah Maɗaukakin sarki, aran ma ya ce shine na farko, dan me ni ba zan zama na farko ba? To Allah ya sanya mu gabaki ɗaya a cikin addu'o'i na alheri. Ba za mu manta da dukkanin waɗanda suke ɗawainiya da wannan karatu ba. Allah Maɗaukakin sarki ya biya su da gidan aljanna, da waɗanda suke yaɗa shi dukkanin inda ya dace. Muna tawassuli irin na sunna da wannan aiki na alheri daidai gwargwado da muke yi. Allah ka karɓa mana, ka biya wa dukkanin wanda ya roƙe mu addu'a, ka sanya shi cikin ainihin wato ka bashi abin da yake so. Masu neman haihuwa, Allah ka ba su. Masu neman aure, Allah ka haɗa su da nagari, Allah ka aurar da su, Allah ka ba su abin da za su ci. Masu gidan haya, Allah ka sa su fi ƙarfin gidajen haya. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.